Letters ɗinku na employment.
Mai ɗaukan dubu 4 a wata.
Mai ɗaukar dubu huɗu a wata.
An ba shi dubu goma sha.
Yanzu 18,000. Na dawo, na zo na sami shi wannan mutum, na je masa ga shi, ga shi, ga shi, ga abin da muka tattauna, ga kuma wannan. Sai ce to shi kenan, babu laifi. Sati ɗaya daga yin wannan maganar sai letter mu ta zo. Sai ya sake kira na, ya ce an kawo letter ku, ka zo Zaria, ku zo ku karɓa. Na zo na karɓa, a gani an bani aiki, an bani direba, an bani mota, kuma albashi na a wannan lokacin 18,000.
Daɗi kan daɗi.
Na ce to, ga mota, ga direba, kuma su za su ke fueling motarsu. To, Allah cikin ikonsa, a lokacin ne ban iya mota ba.
Allahu akbar.
To direban da aka bani sai aka ce shi kuma na wata 6 ne. Zai koya min mota, zai kuma dinga kai ni inda zan yi aiki da sauransu. Ba mu da ofis kuma a garin da aka kawo ni, saboda Kano suka dawo da ni. Babu ofis kwata-kwata. To me zai faru? Sai na zo gida na sami wan mahaifina. A nan Kano yake zaune. Babban mutum ne, ana ce masa Shugaba Ali. Yaran marigayi ne Sardauna. Su ba su yi karatu ba, amma kuma suna da fikira ta sosan gaske. Sai na zo na same shi, na ce masa shiga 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 abin da aka bani. Sai ya ce min to, ka san shawarar da zan baka? Ya ce min to ina so ka yi ƙoƙari ka dawo mana yadda ka je ka yi aikin, kuma ka yi ƙoƙari ka dawo yadda ka tafi.
To, ya kamar ya kenan?
Na tafi gida na zauna nake ta nazari, na kasa fahimtar abin da yake nufi. Sai na sake koma gare shi na ce masa, baba, ni fa ban fahimci wannan ba. Sai ya ce ai na san za ka dawo. Ce ai ba kai kaɗai na gaya maganar ba, amma kai ne tunanin za ka dawo.
Allah.
Sai ce to na dai dawo. Sai ce abin da ake nufi shine yanzu amana ce ta sa aka ba ku aiki. To kai ƙoƙari ka dawo gida tare da wannan amanar.
Ba an kore ka aikin ba, ba an zarge ka da wani abu ba.
Almundahana ko wani abu.
Haka.
So da aka yi ce saboda duk lokacin da ka je aiki, kana aiki kana ibar dukiyar mutane kana zuba a cikin aljihunka. Ya ce to insha Allahu rabbi za ka dawo ne mai dukiya amma babu mutunci. Ce to, ya ce yayin da kake ibar kuɗin kake zuba a aljihunka, kai kuma kana ɗebo mutuncinka ne kana zubarwa a waje.
Allahu akbar. Haka abin yake kuma.
Ce masa to, Allah ya ba mu iko. Kenan muka je muka fara aiki tare da tunanin wannan maganar. Sai zamto ka zo ne ka da aiki, daman wani ya yi aikin sun ɗan yi shiririta a wannan lokacin. To za ka tarar da dai akwai bashi can, akwai wannan a can, akwai wancan a can. To duk inda na san bashi ne na kamfani, in muka karɓa sai mu tura wa kamfani kuɗinsu. Duk inda aka san ciniki ne aka yi ba a karɓi kuɗin ba, a karɓa sai a tura. To ɗan wannan abin ne da muka yi na ɗan watanni kaɗan, dan bai kai wata 10 ba. Kawai shi MD na wannan lokacin sai yake mamaki. Ya ce ga waɗanda su suka yi aikin masu kai wulaƙanta abin, ga wani kuma ya zo ba ma aikinsa kaɗai ba, wajen da ake da kuɗin da kamfani ma ba ta wannan ba yana bi ya karɓo kuma ya tura wa kamfani. Sai ce akwai dai wani abu wannan yaron. Kawai sai ya picking interest a kaina. Wato kawai sai wata soyayya ta ƙulla tsakanina da shi. Sai in ga ya kira ni ma, ya nake ciki, ya kaza ya kaza. Shikenan, ana ce masa Dan Obidiego. Ba mutumin East ne. Saboda haka muna tare ana ta aikin, an kai kaman wata 10 ko 12 ne. Kawai sai ya kira ni wata rana. Sai ya ce min ka je ka nemi ofis a Kano babba wanda za mu ci gaba da kasuwanci a Kano. Sai na ce masa to, Tun ina da na gaba da ni, sai na kira su in ji ko sun sani. Sai suka ce ai bai musu magana ba. Sai suka ce mun, to abin da za a yi, ka je ka samu ko shago ne guda biyu ka kama, sai in gaya masa. Na je na samu shaguna guda biyu na kama, sai ya rubuto min letter, ya yi specifying ɗin irin office ɗin da suke so. Ce so muke mu samu hawa ɗaya, sama ya zama offices, ƙasa ya zama warehouse.
Da kyau. Da za ana tara kaya.
Wanda za a dinga tara kaya. To Allah cikin ikonsa na yi ƙoƙari muka samu muka tura masa. Muna kuɗin da ɗan yawa, miliyan 1 ne da dubu 300, kuma an ce sai an biya na shekara 3. Shikenan, nan wajen Daurawa muka samu ofis ɗin wani mutum ne, marigayi Abdullah Hashim suke ce masa, wani ɗan kamar Yamal ne ko kuma wani gari da suna biyar wani gari nan cikin Jigawa. Saboda haka Allah cikin ikonsa sai ya ba mu wannan ofis ɗin. Muka ɗauki hotuna muka tura masa, ya ce ya yi wannan standard ɗin ake so. Ya kuma biya wannan shekara 3.
Kyau.
Aka fara aiki. To alhamdulillahi, mun fara da wani budget da ake cewa za ka sai da kaya ne na miliyan 20 a wannan lokacin. Sai ni ce to shikenan. Allah ya cikin ikonsa da rahamarsa sai muka fara. Ana yi, ana yi, ana ta siya, ana ta samun yadda ake so. Kawai wata rana na je wannan, sai na samu wani kusan shugaba ne a wajena. Na ce masa, ni fa ga budget ɗin da aka bani, kuma ina dab da zan wani ɗin shi. In fact, na ma yi shooting budget ɗin da ma miliyan 8.
Ka wuce.
Na wuce.
Da kyau.
Sai ce min, kai ai baka da hankali, ai idan ka bari ka wuce haka, to shekara mai zuwa ninka maka za a yi. Sai na ce masa, to yanzu ya zami? Sai ce ma yanzu abin da ka tara ku aji, tunda dai kun yi achieving budget ɗin ku 100% har kun ƙara wani abu. Ya ce to ku tara, ku tsaya, kada ku dinga posting. Shikenan, ina ɗan na dai ɗauki shawara. Allah ya cikin rahamarsa aka ƙare wannan shekarar da 28. Saboda haka mu dai mun yi achieving budget ɗinmu da aka bamu kamar yadda ya faɗa. Shekara na zagayowa sai aka bani 60.
Sai ka nemo miliyan 60.
Sai na nemo miliyan 60 Target ɗina yanzu.
shine target ɗinka. Haka.
To shi ma mun fara, tunda gaba ɗaya shekarar ce. Abinda muka samu a baya sai muka dinga sakawa, muna sawa, muna sawa. Shi ma da muka tanadi muka kai 50 da wani abu, sai na sake tambaya su, na ce masu, to fa gashi Muna gab da wannan.
Ana gab da.
Sai ya ce to ka tsaya, 50 da nawa kake yanzu? Mun kai da takwas. Sai ya ce to ka tsaya, abinda kuka samu ku ƙara ragewa. Shi kasuwa yana da wani abu, wannan shekarar ta iya favoring ɗin, wata shekarar ta zo ku sha wahala.
Ta yi ba.
To hal Allah cikin ikonsa sai muka yadda da shawarar shi. Ai shekara na zagaya sai aka ce an mai da mu 100.
A'a, miliyan 100.
Miliyan 100.
Daga
Ta ka fara ana yi, ana yi, Allah sai ya kawo kasuwa da yawa, aka dinga samun ayyuka daban mabambanta. Sai dai zamto a shekarar mun yi aiki ya fi na miliyan 500, wanda daman kasuwa ana raba gida biyu ne: akwai abu da ake kira open market, akwai abin da ake kira bulk. To wannan bulk din sai muka samu wannan shekarar da yawa. Mutanen Kano sun bamu, mutanen Jigawa sun bamu. Ana yi, ana yi, ana yi aka wannan. To kaga ta ko ina mun yi bridging gap. Kai da ake so za ka yi 100, yanzu ka tafi 500. To amma 400n wani yanayin ta daban. 100n shi ake kallo, shine in kayi achieving wani abu. To a daidai wannan lokacin ganin an ba mu manaja, muna abin nan, sai muka tunanin cewa to me za mu yi yanzu? Abu ne sabo. Na je na samu mutane wanda akwai report wanda za ka dinga rubuta duk bayan sati 2. Na je na samu masana, ko wani professor yanzu a nan biyu ke, na same shi a lokacin Yana masters ɗinsa shi ma.
Allahu
Na same shi na ce wasu, to kaji kaji, ni da yake ba course ina bane ba, primarily science na yi. Sai ce min, to ai gashi gashi ga yadda za. To ana cikin wannan ne kuma sai na ga template ɗin wani. Sai na duba shi, sai na yi developing ɗin nawa. To da haka muka ci gaba, muna ta yi, muna ta yi, muna ta wannan, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu mun yi shekara kamar 6 muna managing wannan. Gaba ɗaya na yi kamar shekara 8 da wani abu a wannan lokacin. To shi wannan MD namu ya zo ya sauka, aka yi mai send forth, saboda shekarar Allah ya taimake shi ma ya fita da ƙoƙarinsa. Don tun da ake ba a taɓa yin wani MD da ya yi ƙoƙarin da ya ba. A lokacin ya yi achieving kusan 5.6 billion naira.
Biliyan?
Eh.
Na sai da littattafai kawai a Najeriya.
Najeriya ga baki ɗaya. So haka is the most celebrated shugaba da muka taɓa yi.
Shugaba a lokacin.
Eh. Ya gama lafiya, ya wannan, ya je ya ci gaba da rayuwarsa. To mu kuma soyayyar da ya nuna mana ita ce ta kai mu ga samun wannan. Dan kamar yadda na gaya maka, ina da wata 16 ko 17 aka mai da ni manaja. Wanda mataki ne da sai ka yi shekara 21 kana bibiya.
Kai kuma a cikin
Ni dai Allah sai ya karanta duk shekarar an mai da ita wata.
Allahu Akbar.
Haka na zama kuma na kawo har zuwa lokacin da aka yi 2011, sai muna aikin aka ɗan samu canje-canje. To ka san kowane shugaba da irin nashi tunanin.
Haka.
Na kasance mutum ne ni saboda yanayi na bana jin tsoron komai. Ba wani abu da yake bani tsoro. Kawai abin da bana so a rayuwa rashin gaskiya.
Allahu
Saboda haka lokacin da ya zo mun riga mun saba da shi, duk muna managers a wannan lokacin, shi ma manager ne a Abuja. To akwai ɗan abubuwa da suke faruwa, ka san ba daɗi. Wata ran a kalli na ƙasa da kai a ce maka in kai abu, a ce ma ka je ka tambayi wane ya ake yi yake achieving ɗin abu ba tare da ya bi hanyar da bata dace ba.
Ba daɗi.
Ba daɗi.
Kamar an kunyata mutum.
Kamar an kunyata mutum ne. Sannan kuma akwai wasu courses da muka yi wanda suka ba mu dama idan muka yi rubutu ko muka yi wannan ɗin, duk ƙanƙantarsa sai ya ma'ana.
Allahu
Na yi PMI a wannan lokacin, Project Management Institute. Sun zo sun ba mu training. Ka san yadda za ka faɗi wannan a cikin 'yan kalmomi. Na ce maka work done is zero, ka san abin da nake nufi. Na ce ma kaza is so maimakon ka dogon turanci da za ka ta ba wa mutum ya aka ya aka ya aka ya aka, ka san terms ɗin da za ka gaya masa wanda zai faɗa, za ka faɗa yanzu yanzu ya gane. To kuma kamfani ne wanda suke haɗaka da Turawa a wannan lokacin. To ana haka ana haka, a wannan shekarun aka samu wasu ayyuka kuma aka ɗan samu ɗan abubuwa dai da su Turawan suke ganin cewa a fahimtar su ba haka za su suke so su yi nasu kasuwancin ba. So da haka a daidai wannan lokacin sai suka janye kuɗaɗen da suka saka. Daman suke da 51%.
Kaso 51.
Kaso 51. Sai suka janye wannan, sai suka bar mu. Suka ce to za su ƙyale mu mu ci gaba da business ɗinmu kamar yadda Najeriya take so, amma su za su fita, za su kafa wani kamfani. Daman kamfanin ainihi nasu ne. So da haka suka yi creating Pearson, suka bar mu da Longman, suka ce mana mu yi amfani da shi for 2 years muna tallata sabon kamfanin da za mu yi amfani da shi a Najeriya, wanda shi ake kira Land Africa a wannan lokacin har kawo yanzu. To dai na yi aiki da Land Africa na jin shekara ɗaya ne. A na biyun aka yi min transfer na koma Zaria. Daga Zaria na yi shekara ɗaya cak. Ina gama wannan shekarar na rubuta, na yi tunanin daman zan yi resign. Babban burina shine in je in tabbatar musu da cewa duk inda aka kai ni zan iya yin aiki. Amma akwai wani gilli a wannan lokacin. Wannan gillin shine ya sa nake so in tabbatar musu da cewa Ko ina aka kai ni zan iya aiki.
Kuma za ka yi nasara.
Zan kuma yi nasara bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na je na yi iya bakin ƙoƙarina na raya wannan ɗin. Na yi achieving abu da ake kira 100% plus a open market.
Inda ake kamar ba za ka yi nasara ba.
Inda ba ki ganin ba za ka yi nasara ba. Sannan kuma na samo musu wani aiki mai nauyi a wannan lokacin. Kusan a wannan shekarar da Allah ya tashi bani sa'a, sai zamanto ni ne kaɗai na samo aiki mai yawa a wannan shekarar. To akwai abu da Bature yake cewa wai "Leave when the ovation is loudest." Yanzu ka zo waje ne ka yi achieving ɗin abin da ake ganin ba za ka yi wannan ba. To kaga sai lokacin da ake maganar nasarar ka sai ka bar waje. Ina shirin barin wannan waje Tun bata barka ba.
Tun bata barka ba.
Ina shirin bari, aka zo aka kira ni aka ce min me yasa zan bari. Na ce musu wallahi ba komai. Suka ce a'a, ko dai dan wasu kamfanonin suna ribata ta in zo ne. Na ce musu duk ba shi ba ne ba. Aka ce min to ai ma baka yi wannan ba. Na ce masa inda ban yi ƙoƙari ba ai da ba za ku wannan ba.
Neme ni ba.
Na ce ka je ka duba record. Ni na yi kaza, ni kuma na yi kaza. Gillin don mutane su fahimta ba wani abu ne ba. Lokacin da aka kirawo ka aka dawo da kai wannan ɗin, sai aka ƙwace maka duk wasu abubuwa wanda zai sa kai ƙoƙari. Ana baka mota ne a matsayinka na manaja sabuwa, ana baka direba, ana baka wane ne. Ni sai aka zo aka hana ni mota. Aka hana ni duk wasu abubuwa da zan yi Duka ina da su.
Bayan tun baka kai wannan matsayin ba an baka mota.
Na baro na a Kano, na zo nan wajen da nufin za a bani wasu. To kaga ba a so kai aikin nan. Amma duk da haka na ce duk waɗannan ba za su ba, sai na fito da motoci na a wannan lokacin. Da su nake aiki. Sai in je na aiki na waye na duk abubuwan da zan iya yi na yi. Allah kuma ya taimake mu muka yi nasara. Na daga cikin abin da zan baka wanda zai baka sha'awa, dab da zan tafi, sai na gaya wa wanda muke aiki tare da shi, na ce masa kaga ya kamata ka je ka ci gaba da karatu. Ka ƙaro wannan, saboda na san ko ni ko kai muna ɗaya daga cikin wanda zai zama next MD na wannan kamfanin.
Babban shugaba gaba ɗaya.
Babban shugaba gaba ɗaya. To yana ganin muna ƙananan manajoji sai yake mamaki, ban ma kai daraktoci wannan tana a ce kana da hope. Mun ce masa shawarar da zan baka, ka je ka ƙaro karatu, ko da noun ɗin nan ne ka samu ka shiga. Ya ɗauki shawara ta, ya ɗan fara. Allah cikin ikonsa shekara 2 ne ko 3 a tsakani, kawai wata ran sai na ji ya kira ni yana ce min, kai Tahir, wai kana duba ne ko sai na yi dariya na ce masa ba ko ɗaya. Yanayin yadda abubuwa ne suke towa, ya kamata ka tsaya a matsayinka na mai hankali, ka dinga lissafi. To idan kaza ya kaza menene zai faru? Idan kaza ya kaza menene zai faru?
To ya samu abin kenan.
Ya samu. Ya ce min to in dawo mu zo mu yi aiki. Tunani na riga da a lokacin na bar kamfani.
Gashi kuma yanzu shine shugaba.
Gashi kuma shine shugaba. Sai ce in dawo mana in zo mu yi aiki, sai na ce masa a'a, abin da nake yi ya ishe. Akwai abin da Bahaushe yake cewa inda kake ƙaramin sarki mai daraja ya fi a kai ka cikin manyan sarakuna
ka zama bawa.
To wannan shine. So mun samu ci gaba sosai, amma kamar yadda na gaya maka, mafi yawan ci gaban da nake samu shawarwari ne na iyaye da 'yan uwa da kuma masana. Duk sanda na taso zan yi wani abu, sai in tafi in samu waɗanda suke da sani, tunda ba fanni na ba ne. Amma in ka samu wanda suke da ilimi akan abu ka tambaye su yaya abin nan yake, in Allah yadda za su gaya masu ce maka ai in kai kaza kai kaza kai kaza za ka yi succeed. To an ce mai shawara aikinsa yana kyau, wai sai dai asirinsa ne Ba sirri.
ba sirri. Sarkin Dawaki, gashi ka koro abubuwa masu muhimmanci masu ma'ana wanda mai kallo na san yana jin daɗin jin su kuma zai so ya ji ci gaban su. To amma dai saboda lokaci na san ba zai ba mu dama mu faɗi komai da komai ba. Yanzu da ka bar wancan, ina ka koma?
To bayan na bar kamfanin Longman Nigerian PLC, na ɗan yi aiki da Melrose.
Ina ne Melrose?
Melrose wani kamfani ne wanda wani mutumin Ogun, kuma wanda yake a dai chairman, MD ne na Macmillan Nigerian PLC.
To, su ma dai masu buga littattafan ne.
Su ma masu buga littafin ne. Ya ƙirƙiri wani, ya shugabantar da ɗansa, yake gudanar da wani ɗin shi a matsayin chairman. To, ina zaune bayan na baro Longman ɗin, ina jin kwana 3 a tsakani, sai gashi sun biyo ni da tagomashi. Motoci guda uku.
Su Longman ɗin ko kuma wa'yancan?
Su Melrose Books and Publishing Limited.
Melrose.
Su suka biyo ni, sai gashi an neme ni, an ce mu ai kaza kaza kaza, yadda ka assasa Kano, muna so mu ma ka assasa. Aka bani mota a matsayin manaja, aka bani Hilux guda biyu kuma in nemi waɗanda za su yi Taya ni aiki.
Taya ka aiki.
In nemi office, in nemi wane ne. Amma motocin da komai sun zo tun kafin a yi office a yi wane ne. Kenan muka samu office muka kama, su ma muka yi musu aiki kamar shekara 2.5 haka. To, daga nan ne sai na yi
Ya nasarar kuma?
Su kansu sun ji daɗin aiki da ni. An samu nasarori, abubuwa da yawa wanda zan gaya musu suna ganin kamar ba zai yiwu ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. A wannan shekara 3 an yi establishing kamfanin, kuma ya fara samun karɓuwa yadda ya dace. To, ka sai da rayuwa take. Daidai wannan lokacin muna cikin wannan ɗin sai na samu wasu abokai. Akwai Bayarabe ɗaya a ciki, mutumin Lagos. Akwai wani ɗan kudu, ɗan gabancin wannan, shi kuma mutumin Port Harcourt ne. Ana ce mai Dr. Happy. Da shi Bayaraben Sheshan suke ce masa, muna ce masa Sheshan. Sadaka irin sai zamana muna da kamar aƙida iri ɗaya. Cewa kai ni fa na gaji da yi wa kowa aiki, ina so na establishing nawa. Shikenan sai ce to ai ni ma I'm interested, ni ma I'm interested. Na ce to shi kamfani irin wannan ba zai kafu ba sai kana da hagu da dama da tsakiya baki ɗaya. Na ce to ni in na zan iya ƙoƙari a arewa. Na ce ni kuma zan iya ƙoƙari a kudancin Najeriya.
Gashi kuma kun haɗa yankunan gaba ɗaya uku.
Mun haɗa. To kawai Allah cikin ikonsu muka zauna muka yi nazari, muka fara wannan kamfani, muka sa masa Global Books and Publishing Limited. Kuma yanzu maganar nake maka, lallai Global tana ɗaya daga cikin kamfanannukan da suka yi shura a Najeriya ma, ba a wannan ba.
Allah, ba arewa ba.
A arewa ba. A arewa ba ta yi wannan ba, amma a Najeriya dai duk wani abu da ake, duk wani kamfani da yake da wani tasiri ana samu a ciki. Idan ba mu kai ba, za mu wuce na ɗaya zuwa na biyar ba.
Kuna cikin dai biyar na farko.
Jerin biyar na farko, insha Allah rabbi.
Da kyau.
Saboda ba mu da yawan ma'aikata, amma kuma Allah cikin ikonsa ya ba mu taimako matuƙa.
An samu albarka cikin lamarin.
Ana samun albarka a cikinsa. So
Kuna da littattafai kamar kala nawa da kuke isarwa?
Yanzu abin da muka fara yi, ba za ka zo lokaci guda ka ce za ka yi takara da waɗanda suka daɗe a ciki ba. Shi littafi yana da wani abu. Idan ya fito babu inganci, to kamar kamfanin ne ya fito ba shi da inganci. So da haka muka yi concentrating ɗin effort ɗin mu duka dai ƙarfin mu a nursery yanzu muka fara. Da muka ga mun kafu, sai muka fara ƙirƙiro primary. Yanzu kaga muna da nursery, muna da na primary. Kuma ana siyan su a wurare da yawa. Ina da kafin nan na yi wani kamfani da ake kira All Concern Educational Services Limited, wanda ya daɗe. Kusan dai yanzu a Kano yana daga cikin manya-manyan kamfani da ake ji da su. Duk inda ka duba za ka ji an ce ai kayan All Concern.
Da kyau.
Shi mun samu haɗaka tare da kamfani biyu, akwai Pearson, akwai kuma Cambridge. Suna ba mu kaya, muna tallatar musu, muna siyar musu da shi.
Kuna shigarwa.
Shi kuma Global generally muna tare da Pearson a kansa. Da su muka fara.
Kuma har yanzu muna tare da su. Su ma wani antecedent ne wanda wani dalili ya kawo. Kamar yadda na ce maka, bayan an raba wancan kamfani gida biyu,
Wannan Longman.
Longman.
Land Africa.
Da su suka tafi da Pearson. Mu kuma maimakon Longman ɗin aka creating ɗin wannan Land Africa ɗin. To a nan dai wannan lokacin ne, bayan su sun dawo a matsayinsu na Turawa, sai suke tunanin cewa to su ba za su yi business kamar yadda aka saba ba. Sai suka ƙirƙiri distributors. To a cikin distributors ɗin ne ni aka bani priority. Ma'ana sun bani wannan mai yawa ɗaukaka.
Fifita ka.
Sun ɗan fifita ni akan sauran. Ina yin distributing ɗin littafin su a arewa, sannan kuma sun bani dama a ƙasa gabaki ɗaya. Duk garin da nake so zan iya zuwa in nemo recommendation na siyan littafin su kuma a siya.
To, saɓanin wasu ba su da wannan dama. Kowa sai dai tsaya iya yankinsa.
Sai dai ka tsaya iyaka yankinka. To ba zan shiga yankinka in yi maka open ba, amma abin da ya shafi bulk wanda gwamnati ce take siya ko wannan, zan iya zuwa kowane gari.
Amma makarantu kam?
Amma a makarantu, kai da kake ga wannan garin ka je ka ci gaba da kayanka. To wannan shine ɗan fifikon da na samu tare da wannan kamfanin. So kuma Allah cikin ikonsa muna tare da su har zuwa yau, kuma muna ta mu'amala ta arziki, kuma muna zaune lami lafiya lau, ba mu da wani tashin tashina tare da su.
Mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta, ga lokaci yana neman ya cin mana. Amma dai kafin nan, na san mai kallo zai so ya ji, tunda Sarkin Dawaki lokacin da ake masa interview a Lagos, interview na farko da Longman, farkon tambayoyin da aka masa, "Yanzu da ka samu kuɗi me za ka yi?" Sai ya ce aure. Shin matan ka nawa yanzu?
To, wannan wani abu ne mai matuƙar ana kusan wani lokaci kana faɗa ne Allah yana tabbatarwa. Kaga a tsari irin nawa, ni in na ji mutane ma suna magana aure a wannan lokacin faɗa nake musu. Sai na kan ce musu, "Kai, kai me ka tanada? Kai baka tanadi gida ba, baka tanadi wannan ba, Baka yi tunanin wace irin rayuwa 'ya'yanka za su yi ba."
Ba kuɗi.
Sai in taɓa musu faɗa. To sai ga shi Allah cikin ikonsa ni na zo na tsinci kaina yanzu ina da mata uku. A yanzu. Na yi ma yi huɗun.
To, an taɓa yin huɗu.
Na ma taɓa yin huɗun. To kaga in ma addu'a ce kai kai wa kanka.
To, Allah ya sa ya zama alkhairi.
Amin.
To, 'ya'ya fa?
Yanzu ina da 'ya'ya 12.
'Ya'ya 12.
Dukkaninsu kuma da yake na ɗaya ta rasu a cikin wannan ɗin, amma dai presently ina da 'ya'ya 12, kuma duka suna nan.
Allah. Me Sarkin Dawaki fi sha'awa a rayuwarsa?
Gaskiyar lamari, a mu'amala abin da na fi sha'awa shine kawai idan na gaya ma gaskiya ka gaya min gaskiya. Sannan duk sanda zan rayu da kai iyaka gaskiya ta zan gaya maka.
To, ina labarin abin da ake ƙi kuma?
To babba abin da na fi ƙi shine wulaƙanci. Duk sanda zan yi mu'amala da kai, daga lokacin da na fuskanci za ka wulaƙanta ni, zan ƙaurace maka. Ba wai na daina magana ba, amma dai duk wani mu'amala wadda za ta janyo mu yi ta mu sake wannan, to za ga na ƙaurace maka.
A rayuwa. A rayuwa ana samun nasarori da kuma akasin haka, ma'ana ƙalubale. Wani abu ya fi daɗaɗa maka wanda ka ji daɗinsa wajen nasara a rayuwarka?
To, abin da ya fi daɗaɗa min wanda ba zan manta da shi ba shine wata shawara da aka taɓa bani. Akwai wani mutum, ana ce masa Aminu Garba. Ya yi director planning a Subeb Kano. Ya taɓa bani wata shawara kamar wasa da ya nuna min ka riƙe gaskiya. Kuma Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa ya wannan abin ya sa da ya fahimci akwai, ya dinga tura ni wurare da yawa.
Allah.
Kuma kawo yanzu dai ina tabbatar da cewa na san yana raye. Wataran zai ji wannan hirar, ya san ban taɓa bashi kunya ba.
Allahu Akbar. To, batun ƙalubale fa, me ka taɓa fuskanta na matsaloli na ƙalubale a rayuwa?
Na taɓa abubuwan da ba zan manta ba kusa-kusa shine wato ka yi mu'amala da mutane, ka saka dukiyarka, ka saka iliminka, ka ɗauki lafiyarka, kuma sannan ka sa tsoron Allah a cikin al'amarin da za ka yi da su. Su samu yalwa a cikin abin da kuka yi da su, sannan kuma su nemi ƙarshe su yi maka sharri.
Hakan sun faru da kai?
Wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Allah ya kiyaye.
To amma kamar yadda nake cewa, idan ka riƙe gaskiyarka, bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fitar da kai. A lokacin da abubuwan za su taso sai ka kamar babu mafita, amma da ka koma ga Allah subhanahu wataala sai ka ga yana da mutum ne zai zo ya dinga damun kansa yana cewa, "Kai sarkin dawaki, kai kaza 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 kaza." Sai in ce masa, "Kai kake damun kanka, amma ni na san Allah ya man suturar da babu abin da zai same ni." Kafin nan a Langman an taɓa yi min, suka zo har da wanda yake ce min, "Wallahi idan ka je ofis ɗaure ka za a yi." Sai na yi yana yi min wani har sai da ya sa na yi masa magana, na ce, "Kai, duk wani dai ɗan da mace ce ta haife shi, wallahi babu abin da zai iya man sai abin da Allah ya man."
Shikenan.
Da na je na dawo, maimakon wannan sai ya ji an ce an bani mota in to da ita, na ce bana so. An bani wane ne, an ƙara min salary, na ce bana buƙata. An mun wane ne, ya ce, "Mazajen kai namijin duniya." Na ce babu wani abu da yake namijin duniya illa ka riƙe gaskiyarka. In dai ka riƙe gaskiyarka, bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake za a buga za a barka. Amma in za ka yi ha'inci komai ƙanƙantarsa, to ɗan yaron da ka haifa ma sai ya zo ya mammare ka, ba yadda za ka da shi.
Haka. Sarkin Dawaki, menene saƙonka na ƙarshe ga masu kallo da sauraro a wannan shiri na farko? Don watakila sai mun sake dawowa idan an ba mu dama, don na ji abubuwan suna nan da yawa, ba su ma yi kusan ƙarewa ba. Don akwai abubuwa da yawa da muka so mu taɓo ba mu kai gare su ba.
Haka.
Ga lokacin dai kam ya cin mana.
To saƙona ga matasa ne.
Haka.
Ga dama ta samu wanda ya kamata a ce kowane matashi ya tsaya ya nazari a irin hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya ga yaya za a yi mu ci da ƙasar mu gaba. Kowa a fannin da yake zai iya taimakawa gwargwadon yadda zai iya kawo canji na yanayin da za a samu ingantaccen ci gaba a ƙasar mu ta Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da ta fita, ba mu da wani yanki da ya fi shi, ba mu da wata al'umma da ta fi al'ummar mu. To duk abin da za ka yi, ka yi tunanin wani irin ci gaba za ka kawo. To wannan ci gaban shine nan gaba zai haɗu ya gyara mana ƙasar mu. Idan muka ce za mu yi tafiya irin na 'yan baya waɗanda suka gurɓata wannan ɗin, musamman 'yan kusa-kusa, manya-manyan mutane a baya tunanin su yaya za su gina al'umma yake. Amma yanzu za ga tunanin duk ya ƙaurace, tsoron talauci yana sawa mutane suna ta babakere da kuɗin al'umma. Wannan yana sawa kuma ana samun tasgado wajen ci gaban tarbiyya, wajen ci gaban al'ummar. Sannan kuma duk abin da ka tara ta haramtacciyar hanya baya baka dama ka miƙa shi ga al'ummar da za su amfana da shi. Sai ka yi ta taru. Shine kullum nake tuna da waccan magana da ya faɗa. Ka zo yanzu kana tara dukiya, ka dawo da ita. Za ka zo kana nan Allah zai sa wani bala'i a cikin dukiyar ka ta ƙare. Ka dawo ba dukiyar, babu mutunci. To wa zai so ba zai yi rayuwar da bayansa za ta inganta ba?
Babu shi.
Kullum tunaninmu shine bayan mu tafi mu tafi kyau akan mu abin da muka yi. To ko abu ɗaya ne zai taimaka maka haka, ka yi ƙoƙari duk daɗi duk rashinsa ka tsaya akan gaskiyarka kawai. In ka yi wannan, bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, komai zai zo ya wuce. Bayan kama da kake jin tsoron wani abu zai faru da su, wallahi sai dai alkhairi.
Alhamdulillah.
Wannan shine saƙona ga matasa. Mai Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya.
To, Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma Sarkin Dawaki Mai Tutan Makurdi, jihar Benue ɗin tarayyar Najeriya. Wannan shawarwari da kuma takaitaccen tarihi da muka ji, muna fatan ya zama mai amfani ga su matasan namu maza da mata, a wasu lokuta ma har da iyayen matasan. To, mai kallo da sauraro, yanzu kam dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shi baƙonmu na wannan lokaci, wato shi Sarkin Dawaki Mai Tutan Makurɗin jihar Benue ɗin tarayyar Najeriya, wanda muka ji takaitaccen tarihinsa da kuma gwagwarmaya da ya sha da kuma shawarwari da ya ba wa al'umma baki ɗaya. Sai shi Shamaki wanda ya ta kai komo a cikin wannan aiki, a babban editanmu Abubakar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.